To ga bidiyo kamar yadda kuka buƙata, mu kawo muku complete video. Duk da ku abubuwan da muke haska muku daban, ku abin da kuke faɗa daban. Kashin Shettima ya gaisa da Ganduje, in an isa a kawo complete video. To wane ne ya ce Shettima bai gaisa da Ganduje ba? Jan wuya ya gaisa da Ganduje mana. Amma aka ce ita wato shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma. Kuma duk rashin hankalinka, duk rashin tunaninka, kai ka san me aka yi a gurin nan. Na tabbata kun ga yadda jan wuya ya gaisa da mutane cikin fara'a, cikin murna. Amma bara mu ga irin gaisuwar da kuke magana an yi da Abdullahi Umar Ganduje. Ku kula yadda Abdullahi Umar Ganduje ya cafa hannun Shettima. Shettima ƙoƙari yake zara hannunsa daga jikin Ganduje, amma ya dame shi da surutu. To ko gaisuwar da aka yi da Barau ai ta bambanta da gaisuwar da aka yi da shi shugaban jam'iyya. Wato abin da nake so mu sani, Kashin Shettima fa ni ya yi min daidai, saboda kaso mai son ka, kuma duk mutumin da ka fahimci cewar munafikin ka ne, duk mutumin da ka fuskanci cewar ƙoƙari yake tura ka rana, to ya kamata ka yi taka tsantsan da irin waɗannan mutane. Su Kashin Shettima, mu dai muna addu'a, wani omologo ɗinsu, wani soki buru ɗinsu, wani kwane-kwane ɗinsu, idan Allah ya ce kai ne Kashi Shettima, kai ne. In kuma Allah ya ce ba kai bane, babu wani wanda zai iya kai ka gurin. Wa ya sani ma ko kai ne shugaban ƙasan goben suke ta wannan abu? Komai zai iya faruwa. Ha, to yanzu ka hana ka takarar vice president, ka je wata jam'iyyar ta baka takarar shugaban ƙasa, abu ne mai sauƙi, abu ne mai wahala a gurin Ubangiji ka zama shugaban ƙasa? Lamarin na Allah, Allah ne shine mai yi. Allah ya taimaki jan wuya. Eh, kayi jan wuya ka huta.